Gwamnatin jihar Jigawa da ke yankin arewacin Najeriya ta sanya hannu kan dokar kafa hukumar Hisba a jihar, biyu bayan kundin da majalisar dokoki ta gabatar tun a farkon wannan shekara da nufin taimakawa wajen kakkaɓe ayyukan baɗala a faɗin jihar. To ko mece manufar kafa hukumar da kuma ayyukanta, kuma ta yaya za ta gudanar da ayyukan nata? Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Na al'ummar jihar suka fara bayyana fatan su game da wannan sabuwar hukuma.
Tunani ne da ya kamata a ce gwamnatocin baya da suka gabata tun tuntuni sun sa hannu akan wannan, a tabbatar da ita wannan hukuma ta Hisba a Jigawa.
Da ikon Allah za a samu kakkaɓewar wasu abubuwa waɗanda suke ba daidai ba.
Abin mu yi godiya ne ga Allah, su kuma hukuma su tsaya su yi aikinsu tsakani da Allah. Wannan shi zai daƙile dukkan wata baɗala da ake yi fama da ita a wannan jiha tamu.
A yanzu dai da aka kafa hukumar, sashi na 3 na dokar ya ƙirƙiri hukumar gudanarwa wato Hisba Board. A sashi na 4 na dokar ta zayyana ayyukan hukumar guda 12. Ga barista Baffa Alhassan, lauya mai zaman kansa kuma tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi na jihar Jigawa.
Taimakawa 'yan sanda da kuma sauran jami'an tsaro wajen hana aikata laifuffuka, ta mai da ita hukumar Hisba a matsayin wakiliya na wajen yaƙin cin hanci da rashawa da kuma wajen ƙarfafa zaman lafiya, kyawar zamantakewa tsakanin al'umma. Ta da damar ta ba da shawarwari akan abin da za su hana zalunci a cikin abin da ya shafi kasuwanci ko kuma ɓoye kayayyakin abinci idan ya yi tsada. Ta taɓa wanda ya shafa wajen ganin an karɓi zakka da kuma gudanar abin da ya shafi wakafi. Tana da ikon kula da abin da ya shafi muhalli, sannan jakadiya ce ta sulhu. Daɗin daɗawa, tunda muna da doka da ta yi tanadin gwaje-gwaje kafin a yi aure, ita wannan hukuma ta da damar ganin ta sa ido wajen aiwatar da ainihin wannan dokar.
To ko ta yaya hukumar za ta gudanar da ayyukanta? Ga Malam Salisu Muhammad Gumel, sakataren kwamitin da ya yi aikin gyaran sabuwar hukumar ta Hisba.
Duk lokacin da mutane suke da wani saɓani tsakaninsu, to dan a yi magance wannan sai a shawarce su da idan sun amince su zo ita wannan hukuma ta Hisba ta hanyar zauren sulhu. Abin da ya shafi waɗanda ba musulmi ba, kamar yadda ka sani, shi addinin musulunci ba a tirsasa wa mutum ya dole. Ba ruwan hukumar Hisba wajen sa shi ya yi sallah ko azumi ko wani abu. Amma dan mutum ba musulmi ba ne ba kuma ba wai lasisi gare shi ba da zai zo ya kawo abin da zai ɓata al'adun mutane da addinin su. Ko da ba musulmi ba ne ya zo zai yi abin da yake ta'addanci ne a cikin al'umma, to wannan hukumar Hisba dole za ta kama shi ta danƙa shi a hannun 'yan sanda.
Tuni dai 'yan gwagwarmaya suka magantu kan kafa wannan hukuma. Comrade Muhammad Musbahu Basirka shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula masu rajin tabbatar da zaman lafiya.
An yi wannan dokar akan tsari, sai dai kawai kiran da za mu yi shine ba yin doka ba, amma amfani da dokar da kuma samar da dukkan abubuwan kayan aiki da za su taimaka wa wannan sabuwar hukuma gudanar da aikinta cikin tsafta da tsari, kuma lallai a tabbata an naɗa mutane nagartattu.
Wani abu muhimmi a dokar shine yanzu hukumar Hisba tana da ikon kama wanda ake tuhuma da laifi, ta yi bincike kuma ta gurfanar da wanda ake tuhuma ƙarƙashin dokar Shari'a Penal Code ta jihar Jigawa. Abdul Qadir Haladu Kiyawa, RFI.
Ƙungiyar kare